Ƙungiyar 'yan ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi tir da shawarar da Bankin Duniya ya baiwa gwamnatin ƙasar na ƙara farashin man fetur zuwa 750 duk lita guda. Shugaban NLC Joe Ajaero ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a Abuja, cikin wata sanarwar da suka fitar, suka ce suka yi wa take da farashin Bankin Duniya na 750 ga manyan motocin barazana ce ga tattalin arzikin Najeriya. Mr. Alex Snet, wadda shine ke jagorantar masana tattalin arzikin Bankin Duniya a Najeriya, ya bayar da wannan shawarar yayin gabatar da wata baƙala ta haƙƙin da ake ciki kan ci gaban Najeriya na Disamba shekara ta 2023. Masana tattalin arziki sun fahimci cewa har yanzu gwamnatin na ci gaba da biyan tallafin man fetur. Hakan ya sa suka bayar da shawarar a ƙara farashin zuwa 750. Ajaero ya ce ba wani ɓata lokaci mun yi watsi da wannan shawara ta Bankin Duniya wadda ta nemi gwamnatin tarayya ta ƙara farashin zuwa 750 duk lita ɗaya.